العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a irin wannan lokaci na tsakanin magariba da isha'i. Bayan fitowarmu daga sallar magariba muke taɓa gwargwadon abin da ya sawwaka daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai wannan littafi na sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, littafin An-Nurul Yaqin, ko kuma littafi da ya gabata a sati da ya wuce, littafin hadisan nan na Sayyidina Rasulullah, littafin Attajul Jami'ul Usul fi Ahadith Rasul. Yau muna wannan rana ta Juma'a 29 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Disamba, watan 12 na miladiya 2022. Wannan littafi nasira ta Sayyidina Rasulullah shine abin da ya cancanta ya kamaci dukkanin musulmi a cikin rayuwa, saboda ya yi iktibasi, ya yi iktida'i da rayuwar manzon Allah. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ta yi haƙiƙa a cikin manzon Allah akwai koyi a cikin manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Haƙiƙa a cikin manzon Allah, ma'ana a cikin rayuwar manzon Allah kenan, a cikin halayyar manzon Allah, ɗabi'unsa, yadda ya zauna cikin sahabbansa, cikin iyalansa. Fi rasulillahi uswatun hasanatun, kyakkyawan koyi cikin lamarin manzon Allah. Amma fa liman kana yarjullah, wanda yake sa ran Allah, wanda yake sa ran falalar Allah, wanda yake sa ran gafarar Allah, wanda yake sa ran rahamar Allah, wal yawmal akhir, wanda yake so a ranar lahira ya samu cikakken sakamako. Sai Allah ya ce wa zakara Allah katsira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Yi zikirin Allah dama aiki ne na mu'mini. To yan uwa, kamar yadda kuka sani, babu abubuwa waɗanda muke nutso cikinsu, muke roro, muke samun imdadat irin wannan rayuwa ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna cikin shekara ta biyar da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. Wannan shekara ta biyar, irin ilimai da darussa da ta koyar, irin abubuwan da suka afku a cikin wannan shekara ta biyar ta Sayyidina Rasulullah, wallahi ko da ita kadai aka dinga tadawuri a ciki, aka dinga kai kawo, ta ishi dukkanin musulmi mumini rayuwa. Irin abubuwan da wannan shekara ta biyar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwan da suka afku a cikinta sun ishe duk wani musulmi mumini rayuwa. Mun karanta a karatu da ya gabata, yana daga cikin darussa muka ɗan kawo headline ɗin abu, wato ɗanɗano jiran rabo kenan. A maganar wannan shekara za ta nuna ma himmar manzan Allah, wanda ake so mumini ya zama mai himma, ya lura da menene zai amfane shi. Duk abin da mutum ya fahimci cewa wannan abin zai cuce shi, to ya maza ya ɗau mataki A cikin wannan shekarar za mu ga haka. Sannan mun yi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da zai tafi yaƙi baya barin garin Madina babu wanda yake magajin gari, wanda yake khalifarsa, ma'ana wanda zai riƙe garin. Annabi yana yin haka saboda ya koyar da mu kada mutum ya zama baya son ya ga kowa ya yi wani abu. Ba za ka iya ba da wani ayyuka wajen waninka ba, kana ganin komai kai kaɗai za ka iya. To lallai in kai haka baka fahimci rayuwar manzon Allah ba. Ai kai gaba ɗaya ma ala gafarta malam a rayuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala shine bai yake cewa ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da rayuwarku da kashe ku da tashin ku ba wani aiki ba ne a wurin Allah sai kama numfashi ɗaya. Ko inda zaka ji Allah yana cewa inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kadai dai al'amarin sa idan ya yi nufin yin wani abu zai ce kasance, sai abin ya kasance. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. To amma sai Allah ya tsara bin al'amura sannu sannu, bin al'amura da waɗanda suke wakilai a aiki. Sai Allah ya kirawo mala'ika Jibrilu ya ce kai mala'ika ne, amma department ɗinka inda za a tura ka wajen kai wahayi, mala'ika Jibrilu kenan. Wajen ɓangaren mutuwa sai Allah ya wakilta Azra'il, shine mala'ikan mutuwa. Wale tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, wai mala'ika wanda zai karɓi kwanan ku, mala'ikan nan da aka wakilta shi gare ku. Amma kaka manta an yi tafiya kuma cikin Qur'ani hakikatan sai ya ce wallahu yuhyi wa yumiitu wa huwa alladhi yuhyi wa yumiitu, shine yake kashewa, shine yake rayawa. Amma sai ya ce ga mala'ika kuma shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi wakili a karɓar rai. Haka ɓangaren busa ƙaho, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ajiye mala'ika Azra'il a Israfil. A wajen busa ƙaho sai ya ajiye mala'ika Israfil. Haka a ɓangaren raba ruwa da arziki sai a mika abin a ma'aikata ta Mika'il. Duka Allah yana nuna mana ba za mu iya abu kaɗai ba. Shi Allah zai iya, amma sai nuna mana wakilci yake yi. Shi Allah zai iya, dama shi ke yi. Eh, Allah shi ke yi, amma sai nuna mana yadda za mu tsara rayuwa, wa za mu ɗora a kan kaza. Duk wanda muka ga ya cancanci kaza, mu ba shi mukamansa, mu ba shi matsayinsa, mu taya shi murna, mu taya shi farin ciki, sai al'amari sai ya ɗore. Saboda mun yarda wani zai iya yi, wani zai iya yi. Amma idan ba mai haka ba, rayuwa sai ta dinga tafiya ta ci barkatai kawai. Saboda me? Saboda ba a koyi usulubi wanda Allah ya nuna ba, wanda manzon Allah ya nuna ba. To ala ya halin da a cikin wannan shekara za mu ga magana cewa manzon Allah ya wakilta wanda zai wakilta a Madina. Sannan annabi ya nuna kyakkyawar siyasa, iya jagoranci, wato maganar auren sai da Juwairiya. Saboda me? Saboda kabilarta an kama su da yawa, kuma kabila ce wanda suna da aziza, wato girma da daraja. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hikimar da su kansu sahabbai suka ƴaƴanta waɗanda ya zamana sun mallake su. Sannan a cikin wannan shekara ta biyar za ka ji maganar sharrin munafukai waɗanda daman shi annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muke faɗa kullum, saboda maimaita tarihin manzo Allah shine ba abun lura cikin rayuwar manzo Allah, cewa ya gamu da baƙaƙen kafirai a Makka, ya gamu da sharrin munafukai a Madina inda ya hijira, sannan ya gamu da sharrin Yahudawa waɗanda su suna da awar an fara ba su littafi ne, shi ya sa suka ƙi sallama manzo Allah saboda ɗanɗar hassada suna ganin su ya cancanta a ce sun zama Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu yake. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da sharrin munafukai a Madina a wannan shekara ta biyar. Za mu ji irin sharrin munafukai. Sannan akwai abubuwan da za a ga munafiki maki baya ƙasa a gwiwa, ya dinga faɗi tashi yana ta mayar sai ya ga bayan wanda yake nema ya ga bayansa. Duka a cikin wannan shekara ta biyar duk za a ji. Sannan za a ji maganar auren nan na Sayyida Zainab, wadda take mata ce ta Zaid dan Harisa a farko, da aure ya ƙare ya zamana Allah ya ɗaura manzon Allah auren. Sannan za mu ji maganar wato a maganar Kandak, yaƙin Kandak, Gazawatul Ahzab, shi ma a shekara ta biyar. Za mu ji sakamakon da Bani Quraiza Yahudawa suka ɗau sakamakonsu a hannunsu. Sannan za mu je maganar ayar hijabi da saukar hijabi, wato tsare mata kenan, suturta su, da maganar saukar da hukuncin aikin haji, shi ma duka wannan shekara ta biyar. Saboda haka mun dawo cikin wannan littafi gadan-gadan cikin wannan shekara ta biyar gadan-gadan. A wannan littafi, shafi na 121, malam ya ce a sanatar khamisatu, shekara ta biyar, ghazwatu Dumatul Jandali. Za a fara da gazuwa. Daman dai kamar yadda istilahi na sira yake, duk lokacin da aka ce ghazwa, yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki. Idan aka ce sariya, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wakilai. To wannan shekara ta biyar, ghazwatu Dumatul Jandal, a ce Dumatul Jandali, ghazwatu Dumatul Jandali ko ghazwatu Dawmatul Jandal, an yi zamma akan dalin, amma yi fataha, duk wanda ya karanta yayi. Shi Dumatul Jandal guri ne wanda Ibn al-Faqih ya yi bayaninsa cewa yana daga gurare na ƙasar Madina a bisa masauki bakwai daga Dimashka tsakaninta da Madinar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Mujamul Buldan na Yaqut. To a wannan shekara ta biyar farkonta, fi Rabi'il Awwal min hadha al-ami, balagha an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama anna jam'an min al-a'rab bidumati al-jandali yadhlimuna man marra bihim wa annahum yuriduna ad-dunuwa min al-madina, fatajahhaza li ghazwatihim wa kharaja fi alfin min ashabihi بعد أن ولى على المدينة سباع بن عرفطة الغفاري. ولم يزل صلى الله عليه وسلم يسير الليل ويكمل النهار حتى قرب منهم، فلما بلغ الخبر نفروا تفرقوا، فهجم المسلمون على ماشيتهم ورعائهم، فأصيب من أصيب وهرب من هرب، ثم نزل بساحتهم فلم يلق أحدا، وبث السرايا فلم يجد منهم أحدا، فرجع عليه السلام غانما. Abinda wannan karatu yake bayani cewa a cikin watan Rabiul Awwal ne a wannan shekara ta biyar labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu mutane wanda suke tare hanya, wasu jama'a daga Larabawa na Dumatul Jandal, suna tare mutane a hanya, suna zaluntar su. Duk wanda ya zo zai wuce ta garinsu sai su tare shi, su masa, su zalunce shi, su ƙwace kayansa. Kuma wai suna nufin ma nan gaba su to Madinar manzan Allah, suna so su yaƙi Annabi. Annabi ya samu wannan labari, kuma Annabi bai kasa a gwiwa ba. Kamar yadda muka faɗa, cikin wannan shekara za a karantar da kai duk abin da ka fahimci cewa zai cutar da kai, kada ka je ka miƙa kanka inda za a cuce ka. Kada ka ga ana kishin kishin ɗin cutar da kai, Ana kuskus na a cuce ka kuma wai ka bari shikenan sai ka ce Allah ne kare. A'a, wanda ya fi ka sanin Allah ba haka yi ba, shine manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk lokacin da ya kai shi kishin kan al'umma za su cutar da ku, ku yi maza ku ɗau mataki don ku kare kanku. Saboda haka wa annahu yuriduna dunuwa, suna so su zo dab da Madinar manzan Allah. Take fata jahaza, babu fujaiya kenan. Take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiri ya kai musu farmaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattaro gangamin sahabbai mayaka su 1000, shine wa kharaja fi alfin min ashabihi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fito cikin sahabbai su 1000 ba da an walla ala Madinati Siba bin Urfuda. Bayan kafin ya tafi ya wakilta wannan sahabi wanda ya kiransa Siba'u dan Urfuda, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya zama magajin gari, kamar yadda muka yi magana. Sai cewa a cikin shekara zaka fahimci cewa Annabi yana baiwa mutane aiki, wani riƙe mana nan, wani riƙe mana nan, wani riƙe mana nan. Duk tafiya in ba haka ba za ta kai labari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa shi wannan sahabi Siba'u dan Urfuda al-Ghifari, wato ya riƙe garin Madina, ma'ana duk abin da za a yi a tambaye shi, shine wakilin manzan Allah ke. Walam yazal Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, bai gushe ba, ya sirrul laila, da daddare Annabi yake tafiya, wa yukanninu nahara, da rana sai a tsaya a huta, sai a yi tafiyar dare, saboda hikimomin tafiyar dare. Wato dare yana da daɗin tafiya ga matafiyi, ana takaita nisa saboda gari ya yi sanyi, sannan kuma tafiya ce ta alharbu hudu'a, yaƙi ɗan dabara ne. In ya fito da rana, wala Allah labari zai kai musu waɗancan azalimai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai a yi sansani a zauna da rana, ba za a yi tafiya da rana ba, ana guri guda. Amma cikin dare Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tafiya. Duk wannan yana daga cikin hikimomin da rayuwar manzon Allah ta isar wa al'umma. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake hatta qaruba minhum, har dai manzon Allah ya kusata daga waɗannan azalimai. Falamma balagahumul khabar, lokacin da labari ya isar musu, tafarraqu, sai suka gudu, duk suka gudu, suka gudu. Fa hajamal muslimuna ala mashiyatihim, musulmai bai samu kowa ba sai dabbobinsu. Musulmai suka tattare dabbobinsu da masu kiwon nan nasu. Fa usiba man usiba, aka kama masu kiwon nasu, aka samu wanda aka samu. Wa haraba man haraba, wanda ya yaranta a nakare, yaranta a nakare, wanda ya gudu ya gudu. Thumma nazala bi sahatihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tsakiyar farfajiyar garinsu. Falam yalqa ahadan, bai gaba da kowa ba. Wa batha saraya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tuttura saraya, wato mayaka yan aike ya tuttura, waɗannan sinan, waɗannan sinan, waɗannan sinan. Falam yajid minhum ahadan, amma duk da haka su waɗannan saraya, bayan Annabi ya sauka a gari, kaga gazawa ce, amma a cikinta akwai saraya. Tunda bayan an je cikin garin, Annabi kuma sai ya tuttura wakilai, waɗannan kukuyi nan gabas, waɗannan kukuyi nan yamma, waɗannan kukuyi kudu, waɗannan kuyi arewa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuttura, amma ba samu kowa ba. Faraja alaihi salamu ghaniman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo yana mai samun ganima sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Ibn Ishaqa ya rawaito wannan a cikin sira, haka Waqidi ya kawo a cikin Magazi, haka Ibn Sa'ad ya kawo a cikin At-Tabaqat. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallallahu alaihi wasallam. Wasalaha huwa a'id Uyayna bin Hisn al-Fazari. A hanyar dawowar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da abin da ake kira ribar kafa. Akwai wani wanda ake kiransa Uyainatu dan Hisn al-Fazari, shine wanda manzo Allah yake ambatansa al-ahmaqul mudaw. Wani mutum ne mai dukiya, mai dabbobi da yawa, kuma yana da mabiya wanda su kansu Dabbobin da yake tare da su, yana da dabbobi garke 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 garke, kamar yadda nan yake cewa a wato alfa ƙanatin garke 100, garke 1000, afuwa, garke 1000, saboda yawan dukiyarsa shi wannan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sulhun zaman lafiya da shi, kuma annabi ya yanka masa inda zai dinga kiwon dabbobinsa daga Madina zuwa inda aka ba shi dajin da zai kiwon dabbobinsa, wato mil 36 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bai wannan wanda aka yi sulhu da shi domin ya ci gaba da kiwon dabbobinsa. Shine abin da ya kawo nan, ya ra'a fiha buhumahu, wanda zai dinga kiwon dabbobinsa ala bu'udi sittati wa salasina milan, a bisa nisan mil 36 daga Madina. Li'anna arbahu kanat qad ajadabat, domin ƙasar shi wannan mutum al-ahmaqul mudiku an samu kwari a ƙasarsa, babu abincin dabbobi, babu wurin kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaunar da shi. To wannan wato gazawa ta farko kenan a wannan shekara ta biyar. Kamar yadda muka yi bayani, darussan da wannan gazawa ta nuna mana, ta nuna mana azamar manzon Allah, wato shirinsa, ta nuna mana a wato wakilta wani a cikin wasu ayyuka, ta nuna mana sulhu ɗin kansa daman ba yaƙin ne muradi ba. Li'annan nabiyal Hashimi da har ma gaza fala sadda udwana wa radda zalala. To a wannan shekara ta biyar kuma sai ina? Sai gazwatu Banil Mustaliq, yaƙin nan na Banil Mustaliq. Yace a cikin watan Sha'abana, watan Sha'aban a wannan shekara ta biyar, labari ya zo manzon Allah akwai wani mutum da ake kiransa Harisu ɗan Abi Dirarin, shugaba ne, sarki ne na Banil Mustaliq, alladina sa'adu Quraishan, waɗanda su waɗannan Banil Mustaliq sun taimaki Quraishawa su yaƙi manzon Allah. A wane yaƙi suka taimaki Quraishawa? A yaƙin Uhud. Kaga kenan ashe maƙiyinka maƙiyinka ne, masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, maƙiyin masoyanka maƙiyinka ne. Saboda haka wannan ka'idar gida na biyu ne, tunda su sun taimaki Qurayshawa su yaƙi annabi a Uhud, ashe suna kulle da ƙiyayyar manzon Allah, su ma suna lissafi kenan. Saboda haka sun taimaki Qurayshawa akan yaƙar musulmai a yaƙin Uhud. To annabi sai ya samu labari su waɗannan mutane Banil Mustaliq suna tattaro jama'a li harbihi, suna so su zo su kawo manzon Allah farmaki. Annabi sai ya bari? Annabi ba zai bari ba, kamar yadda muka ga wannan ka'ida. Suna wannan shiri. Wa kharaja lahu alaihi salam, manzon Allah sai ya fito a cikin tawagar sahabbansa. Wa walla alal Madinati Zaid bin Harisa. Nan ma dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tafi wannan gazuwa ta Banil Mustaliq, bai bar Madina haka ba, sai da ya kira wanda zai bashi ya zama magajin gari, mai rikon gari, shine Zaid dan Harisa, wannan bararren bawa na manzon Allah, kamar yadda Alqur'ani ya faɗi sunan shi wannan Zaid. Wa kharaja ma'ahu min nisa'i, da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita hadda mata, domin hadda matansa aka fita. A cikin matan manzon Allah wace sabishi akwai sai da Aisha, Allah ya kare da gare ta, akwai sai da Ummu Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da sa, ya fita. To a wannan fita ne munafukai ba su cika bin manzon Allah ba, amma sun yi tsammanin za a samu abun duniya, shi yasa suke so su raka annabi, saboda suna ganin kamar za a samu ganima. Shi yasa kullum abin da ake son mutum ya zama, duk abin da mutum zai yi dan zatin Allah, ya yi dan neman yardar Allah, dan neman yardar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Domin da yawa halayyar nan ta munafunci halayya ce wanda sahabban annabin na jiki ma suna tsoron wannan hali na munafunci, domin abu ne yake ɓuya cikin zuci. Shi munafiki yakan zuwa dan neman duniya, in aka bashi a zauna lafiya, in ba a bashi ba a yi rigima.
Ya yi zage-zage, wanda halayyar mu a yanzu za ka ga a cikin ma'amuloli wannan halayya tana da yawa a yanzu. Sai dai musulmi mu yi taka tsantsan, mu ɗaga daga gidan musulunci, mu samu matsayi na imani. Kada ya zama na abubuwan da muke tsakaninmu da mutane ya zama na ba dan zatin Allah muke da su ba. Duk lokacin da za mu yi mu'amala da mutane, kawai muna gani sai za mu samu wani abu na duniyanci, sai za mu samu wani abu na duniyanci. To irin waɗannan abubuwa halayya ce ta munafukai, wanda in ka karanci surori wanda suke ifdahi akan lamarin munafukai, za a ga duk irin wannan halayyar take surorin suke nunawa, kamar irin suratul Baqara, kamar irin suratul Tauba, kamar irin suratul Fatahi, kamar irin suratul Munafiqin, da ma wani ɓangare na suratul Anfal. Za a ga duk irin waɗannan halayya ce ta cutar da wanda suka zauna da manzon Allah da munafinci. To saboda haka sun yi nufin su raka annabi, shine wa kharaja ma'ahu nasu min almunafiqina. Wasu da yawa daga mutane munafikai sun bi manzon Allah, wanda da ba su taɓa bin annabi ba a wani yaƙi kafin wannan yaƙi na Badal Matsalak, saboda suna son su samu abin da ake samu na duniyanci. Shine abin da ya faɗa ai, yarjuna an yusibu min ardid duniya, suna so su sami kawai buƙatar duniya. Shi sa a irin wannan lokaci, kamar yadda muke ta faɗa, da yawa za a ga wani abu ma da rigar malinta, amma za a ga mu'amalar wai malami ya zama na kawai sai inda zai samu duniya. Wannan akwai kai ciwo yawa. Ko da mutum malami ne, ya yi karatu na addini, kuma ya zama na mu'amalarsa da mutane kawai sai inda zai samu duniya, to yana da halin munafunci, yana da halin munafunci. Ko mutum yana tara mutane ne kawai dan ya ci da buguzun da su don ya samu duniya, wannan akwai halin munafunci. Allah ya kiyaye. Yau wannan akwai halin munafunci ne wannan. Domin shi munafunci, halayen munafunci, alamominsu suna da yawa, alamominsu, ɗabi'u na munafunci suna da yawa. Jagora a addini ya zama na kawai yana ci da buguzun da mutane don ya nuna wa masu buƙata waɗannan mutane ce duk namu ne, don ya samu duniya da su. Wannan halin munafunci ne, halin munafunci ne. A yanzu a lokacin siyasa ake aiko, a lokacin siyasa ake da yawa waɗanda suke buguzun da rigar addini suna tara mutane ne kawai, duk jama'an nan namu ne, shikenan, don a samu wani abu na duniyanci. Kuma halayyar munafincin, ka samu jagora wanda ake ganin sa lamba ɗaya addini, ya ce yana yin wannan, ya koma ce yana yin wannan, ya koma ce yana yin wannan, ya koma ce yana yin wannan, duka ya tattara su ya karɓa, ya ce ku je can, Allah abin da ya yi. Wannan halayyar munafinci, hali ne na munafinci. Allah ya tsare mu.
Amin.
Yawa. Kuma wallahi da yawa waɗanda ake rigima da su akan harkar rigar addini, da yawansu, mafi yawansu munafukai ne, munafukai ne.
Na'am.
Yawa, munafukai ne.
La ilaha illallah.
Yawa, da yawansu wanda za ga ana rigima da su akan mukamin addini, kuma mukamin addini kowane iri ne. Karkare kai rage tsaka, kowane iri ne, kowane mataki ne da za ga ana rigima da mutum akan rigar addini, baya son kowa ya sai shi. To da yawa waɗanda yake so ya karɓa abin hannun nasu, yaudarar su yake, ba yin su yake ba, munafiki ne. Wannan ai duniya muke magana nan ko? Yau wani ma yanzu ba a Najeriya yake ba, zai ga to ai su ba siyasa ma suke yanzu, yanzu ba zaɓe ne a ƙasar su ba. To wani lokaci irin waɗannan maganganu akwai na ƙasa ƙasa, akwai na sama sama, akwai na can sama. Shi sa wani lokaci shagaltuwa ma da su wani lokaci ba mu cika duba ba, saboda me? Saboda karatu ne na duniya. Amma dai wasu lokutan sai ka duba mas'alar kusa, sai ka duba mas'alar kusa. Saboda haka malami ba hana shi siyasa ba, ya fito ya siyasarsa, ya tsaya tun daga mataki na kansila har zuwa shugaban kasa, malami zai yi. Ya fito ya tsaya, shi dan Najeriya ne, yana da ikon yi. Malami yana da ikon ya fito takara tun daga kansila, chairman, dan majalisa, gwamna, shugaban kasa, ko ma wani irin mukami malami zai iya yi. Amma malami ya dinga damfarar 'yan siyasa, ya dinga damfarar 'yan siyasa, ya ce yana wannan, yana wannan, kuma ba wanda zai zaɓa. Shi malamin munafiki ne, munafiki ne.
Wannan rayuwa ta sai da rubutu, idan ka duba halayyar munafukai, za ka ga irin waɗannan abubuwa ne a ciki waɗanda halin munafukai ne. Idan sun zo su ce suna tare da wannan, da sun kauce su ce ba sa tare da shi, da wani suke tare. To wannan shi ya jefa munafukai cikin matsaloli. Saboda haka su ba su taɓa bin maza Allah yaƙi ba sai a wannan yaƙi na Badal Matsala. A cikin tafiya, annabi yana cikin tafiya, shine wa fi asna'i masirihi, a cikin tsakiyar tafiyar manzon Allah, iltaka bi aini Badal Matsala, sai game da CID waɗanda na waɗannan kabilu ne, waɗannan Larabawa na Badal Matsala, su ma sun turo CID su su ga yaya su annabi suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama da su, sai ya sa aka riƙe wannan CID, mutum ɗaya ne. Annabi ya tambaye shi, to kai yaya halin ku yake, yaya mutanen Badal Matsala suke? Sai ya ki amsa, ya ki ba da amsa. Kaga ba irin na yaƙin Badar ba ne. Na yaƙin Badar ai da aka kama shi wannan CID na Qurayshawa, abin da manzala ya yi amfani da shi, ya ce kuno ne, ya ce bai san adadin su ba. Da aka kawo manzala shi wannan CID, sai ya ce to raƙuma nawa kuke ci? Sai ya ce wata rana ana soke raƙuma 10, wata rana ana soke raƙuma 9. Sai manzo Allah ya ce to ba za su wuce su 1000 ba. Ba in sun wuce 900 ba za su wuce su 1000 ba. Kuma haka aka samu annabi ya yi la'akari da adadin abin da aka ce suna ci. Kaga shi wancan ba aka ce shi ba, amma shi wannan jasusi, wato CID, sai ya ki bayani. Shine tunda ya ki bayani kuwa, sai aka yi umarni a gama da shi. Walamma balagal Haris ra'is al-jaysh, shi sarki Haris na Badal Matsala kenan, da labarin ya zo masa cewa ga abin da aka yi ga CID sa, kuma ga su musulmai nan sun to, shine majmu'ul muslimina li harbi, sun zo su yaƙe shi, wa annahum qatalu jasusu, cewa sun kama CID sa ma, amma ya ki ba su amsa, kuma an gama da jasus da CID sa. Saboda haka me zai yi? Khafa huwa, sai ya ji tsoro wajen shuhu da tawagarsa, haufan shadidan, jin tsoro mai tsanani, hatta tafarraqa anhum ba'd, har sai zamana sun gudu sun bar garin. Walamma wasala almuslimuna ila almuraisi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka zo gurin da ake kira Muraisi. Shi Muraisi gurin wani ruwa ne a ɓangaren Qudayd zuwa gefen kogi. To da suka zo wannan gurin, tasafal fariqani, sun gamu da waɗannan kafirai na su Banil Mustaliq, har sun nemi za a fafata da su. Musulmai suka yi daga, su ma waɗannan kafirai suka yi daga lil qitali, dan yaƙi. Ba'da an araba alaihimul islama, bayan ku cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo su zuwa musulunci, cewa su sallama wa Allah da manzan Allah, ma'ana kalmar shahada kenan. Annabi ya fito musu da musulunci. Falam yaqbalu, amma ba su karɓa ba. Fataramu bin nabali, sai suka ja daga suna harbo musulmai da kibiya sa'atan, wato lokaci, su ma musulmai suka maye musu. Ma'ana an yi harbe beniya kenan a tsakani. Sun mahamalal muslimuna alaihim hamalata rajulin wahidin, sannan musulmai suka kai musu farmaki, gagarumin farmaki, farmaki na kwab ɗaya, irin na kai dukan mutum ɗaya. Shine wato hamalata rajulin wahidin, kai duka irin na duka na mutum ɗaya, wato gagarumin farmaki kenan. Falam yatruku li rajulin min aduwwihim majalan, wannan wato farmaki da sai kai ba su bar wata dama ga wani mutum ɗaya ba ya samu wata dama lil harbi dan ya gudu, duk sai da sai kama su. Bal qatalu asharatan, sun aika da mutum 10 daga cikin kafiran zuwa gidan da ba a dawowa. Wasaru baqihim, suka kame ragowar, suka zama fursunonin yaƙin su. Waɗannan wanda aka kama kusan kai su mutum 700 aka kama, tare da mataye, tare da ainihin kuyangu. Sahaba annabi suka koro waɗannan raƙuma nasu da awakin Banil Mustaliq. Raƙuma kaɗai da aka samu na Banil Mustaliq sun kai raƙuma guda 2000.
Sannan da awakai guda 500. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan a raƙuma da aka samu da awakai, sai manzo Allah ya umarci wani bararren bawansa da ake kiransa Shakaranu cewa ya lissafa waɗannan raƙuma, ya lissafa waɗannan awaki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka kama daga fursunonin yaƙi daga cikin Banil Mustaliq, sai ya wakilta Buraidatu ya kula da su. Kaga kowane aiki Annabi yana wakiltawa, kamar yadda muka faɗa a farko, abinda shekara take nunawa da waɗannan wato halaye na sayyidul wujudi suna nuna mana yaya rayuwa take. Hatta su bayan da aka kama, wanda aka sa ya kula da su shine Buraidatu, kamar yadda Ibn Ishaq ya kawo a cikin sira, Ibn Sa'ad ya kawo a cikin Tabaka, Waqidi ya kawo a cikin Magazi, Dabarani ya kawo a cikin Kabir, Haisami ya kawo shi a cikin Majmu'uz Zawaid. Dabarani ya ce rijalun wannan hadisi amintattu ne, ababen amincewa ne. Irin wannan abin da ake kawo cewa ga abin da Annabi yayi, hadisi ne kuma rijaluhu siqatun. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta Buraida akan fursunonin yaƙi. Ya kasance a cikin matan mushrikai da aka kama akwai wata 'yar sarki wadda ake kiranta Juwairiya. Ita bayan an kama ta, an ba da ita ga wani ainihin sahabi, amma ita 'yar sarki ce, a cikin gata ta taso, ta zo neman manzan Allah gida. Ta samu sai da Aisha, sai da Aisha take cewa, "Me kike nema?" Ta ce mai gidan take nema. Sai da Aisha ta kalle ta, ta riya wani abu cewa wannan da wuya bata zama matar manzan Allah ba. Shine sai da Aisha take cewa da Juwairiya a lokacin, "To ki je, in ya dawo a gaya masa." Ce, "A ni ina jiran sa ne." Shine da Annabi ya zo, sai da Juwairiya ta ce da manzo Allah, a lokacin ita Juwairiya ta bata musulunta ba, ta ce, "Ni abin da nake nema, ni yar sarki ce, ban saba da wahala ba." Ta kiwa Annabi uzuri, ma'ana tana neman ce, "To a yan taki mana aure ki." To wannan abin shi ya auku. Kuma a lokacin su sahabban Annabi, bayan an raba fursunonin yaƙi daga mataye kuyangu, kowane sahabi ya samu kuyangu gwargwadon yadda zai samu. To kuma ga su waɗannan Banin Mustaliq Larabawa ne masu darajar dangi, masu tsadar dangi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yanta Juwairiya. To ganin haka su sahabbai sai ga cewa ta bata kamata a ce sirikan Annabi ne kuma a hannunmu ba, bata kamata a ce yanzu surukan Annabi ne za mu bautar ba, kowa sai yanta nasa. Wato sai aka gano hikimar manzan Allah kenan da kyakkyawan jagorancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ala yi hada abin da karatun zai nuna kenan shine Juwairiya yar Haris, shugaban mutanen ne shi Haris. Wa qad ukiza, an kama ta min qaumiha, daga jama'arta. An karɓo, an kama da yawa daga cikin yan uwanta, wajen mutum 200, gida 200, gida 200, wajen mutum 700 aka kama a cikin su, duk su fursunonin yaƙi. Wato an ce bai, wato gida 200, wato da adadin mutanen gidan gida 200 sun kai wajen mutum 700, kuma an rarraba su a tsakanin sahabbai, sun zama bayin sahabbai. To ya ce wa huna ya zaharu husnul siyasati, a nan da yake kyawun iya jagoranci zai bayyana ga sayyidul wujudi. Wa muntahal ƙarami, a nan ne zaka ga kololuwar kurewar karamci. Fa inna Banil Mustaliq, domin su Banil Mustaliq min a'azzil arab dara, suna daga gidan mafi tsadar Larabawa gida, ma'ana suna daga dangi masu daraja, masu matsayi. To kuma gashi sun zama bayi. Saboda haka an kame matayensu fiya bi hazi hal sa'abun jiddan. Lalle hakan zai zama kaman ma su haɗi zuciya su mutu saboda matsayinsu da suke gani da dangantakarsu. To amma ashe dai karamcin manzan Allah zai sa duk ma a yanta su. Sahibul ƙarami kenan, sahibul ƙarami wal judi wal wafai, manzan Allah kenan. Shine min azil ardi dar fa asura nisa'ihim, aka kame matayensu bi hadhihi hal, wato fa asaru nisa'ihim bi hadhihi hali sa'abun, kame matayensu zama fursunoni abin zai zama yayi wahala a gare su ƙwarai da gaske. Fa arada alaihi salam, Annabi sai ya nufin an yaji alal muslimina yamununa ala nisa'i, Annabi yana so waɗannan musulmai sahabbai su yi baiwa, su yi kyauta, su yi karamci ga ragowar waɗannan mataye da aka kama. Bil hurriya, wato da wato hurriya, yanci. Annabi yana son a yanta waɗannan mataye. Shi littafin ba wasali, ko ba haka bane? Shi littafin asali ba wasali. Wajibi ne littafin da ba wasali sai in akwai wani hazzi daga gadon Siboyi, ko ba haka ba? Shi yasa na ga kana ta wasalcewa ne, wato tun daga inda kake so ka wasalce ɗin abin da ya ce, wato fa asaru nisa'ihim. Fa asaru nisa'ihim, asaru zai zama kamar mubtada ne marfu'i. Nisa'ihim zai zama mudafu ilayhi ne majruri. Fa asaru nisa'ihim, wato kame matayen waɗannan mutane na Bani Mustaliq bi hadhihi hali. Eh? Bi hadhihi hali, da wannan hali, wato suna ƴan manya kuma a ce su dawo ƙarƙashin bauta, shine bi hadhihi hali. Sa'abu, kaga shine labarin asaru ɗin. Shine zai zama abu ne mai wahala jiddan, ƙwarai da gaske. Fa arada alaihi salamu, shine karatun aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nufi an yaj'al muslimina yamunnu, sai yana so musulmai su zama sun yi baiwa. Wato akwai mannu ta baiwa, akwai mannu ta darbar zuma, akwai mannu ta gori. Sai yana cewa yamunnuna alayka an aslamu, balillahu yamunnu alaikum an hadakum. To yana so su yi baiwa. Alal nisa'i, ga waɗannan mataye, bil hurriya, su zama ƴaƴa, min tilqa'i anfusihim. Amma su musulmai sahabbai ya zama da dan raɗin kansu suka ƴanta waɗannan matan, ba wai takura musu aka yi ba. Ya zama da dan raɗin kansu aka sa suka ƴanta waɗannan kuyangu mataye, ba wai dan a takura musu ba. Shine min tilqa'i anfusihim, dan karan kansu. Fatazawwaja bintal Haris, sai Annabi ya auri wannan ƴar sarki, ita ce Sayyida Juwairiya, wadda da Sayyida Aisha ta ce ta tashi in annabin ya zo za a gaya masa, ce ai sai annabi ya zo, kuma annabin ya zo, kuma annabin ya zo. Ai zuwa biyu aka yawwa. Kuma shine allati sammaha Juwairiya, shine manzo Allah ya sa mata Juwairiya kamar ƴar yarinya haka. Faqala al-muslimuna, take sai musulmai suka ce, a'a, ashabu Rasulullahi la yanbaghi asru. Yo, ai ko tunda haka ne, sirikan annabi, a ce mu riƙe sirikan annabi zama bayin mu, ai wannan ba za ta yiwu ba. Kaga sai duk aka yanta su kenan. Kaga hikimar manzon Allah kenan. Mawaddatan wa rahama ɗin nan, to shi rahmatan lil alamin ne. Shine abin da yake magana fi aidina. Yace lalle kama su zama fursunonin yaƙin mu bai dace ba a ce suna hannun mu. Amma nau alaihi, sai suka yi baiwa gare su bil itiki, kowanne ma aka yanta shi, ya zama ainihin wato ɗa cikakke. Fa kana Juwairiya aymana imra'atin, sai Juwairiya ɗin nan matar manzon Allah ita zama ita ce mafi albarkan mace ala qaumiha, ala qaumiha, a bisa jama'arta gaba ɗaya. A nan idan ka fito da malam Bahaushe dalla-dalla, sai suka ci albarkacinta kenan. Su danginta waɗannan gida 200 wanda sun kai mutane guda 700 wanda aka kama su, duk sai aka yanta su. To albarka wa suka ci kenan? Albarkar Juwairiya suka ci. Ashe ana cin albarka kenan ko? Yawwa, albarkar masu albarka. Kaga sun ci albarkar mai albarka. To duk sai aka yanta su. Saboda kan ga mutum yana ta suka akan lamarin albarka, wala Allah shi ba shi da ita ne. Yawa, duk wanda ga yana ƙalubale, yana cece kuce akan cewa ana cin albarka, to shi in yana musu, to shine ba shi da ita, ko babu inda zai same ci albarkar wani. Amma ta hakika kuma zai ci albarkar annabi, ko mutum yana so ko baya so. Ai duk albarka ko ta kare gurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To gashi matar manzon Allah ma albarkacinta duk an yanta ƴan uwanta. Albarkacinta. Kuma wannan haka Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nasa. Haka ya zo daga cikin hadisin Sayyida Aisha. Abu Dawud ma ya rawaito wannan hadisi a maganar yanci. Haka al'amura sai kasance. Wallahi ba mu albarka masu albarka.
Kaji yanda yake, kama kalar Aisha, kamar yadda sai da Aisha ta faɗa radiyallahu anha, Allah kare da gare ta, wata sababa anna hadha al-karam al-azimi wa hadhihi al-mu'amalati al-jalilati an aslama Banu al-Mustaliq. Wato sai da Aisha ta ce dalilin wannan karamci na manzon Allah mai girma da wannan iya kyakkyawar mu'amala ta annabi, domin addinu al-mu'amala, wannan babbar mu'amala, sai ga Banul Mustaliq duk sun musulunta. Wato tun daga magana Bakaratu, baban nan nasu, wa kanu lil muslimina, da gaba ɗaya duk an kama su mallakar musulmai ne da ba da wa kanu lil muslimina, sun zama a cikin musulmai, li din bi ma'ana fi. Sai zama sun dawo cikin musulmai ba da an kanu alaihi, da kwan musulman ne a kansu da mulki, alaihim a kansu da mulki, amma sun dawo suna tare da musulmai. To a wannan yaƙi na Banul Mustaliq aka samu wannan karamci na Sayyidina Rasulullah. Malam sai ya ce a wannan yaƙi na Banul Mustaliq akwai wasu abubuwa da suka afku, wasu gingima-gingima abubuwa guda biyu, wato nadirta, wasu abubuwa guda biyu sun afku da ba dan hikimar manzan Allah ta yi maza ta ɗinke ɓaraka ba, to da an samu rigima a cikin sabon annabi. Saboda munafukai sun so su taka rawar raba kan al'umman manzan Allah tun a lokaci a gurin wannan yaƙi. Shine abin da ya ce wa qad hasala fi hadhihi al-ghazwati nadiratani laula an sahabarhuma hikmatu rasulillahi la adata bit tafriqi ala al-muslimina. Shine ya karatu ko? Wato wasu abubuwa sun abu guda biyu, da ba dan hikimar manzon Allah ta dinke baraka ba, da an samu rabuwar karan musulmi. Wanne ne na farko? Yace farko wani dan kwadago ne na Sayyidina Umar, yaron Sayyidina Umar ne dan Khattabi, sai ya je ɗebo ruwa. A gurin ɗebo ruwan akwai mutanen Khazraj, Larabawan Khazraj, tunda sun raka annabi. To shi kuma wannan yaro na Sayyidina Umar shi dan Makka ne, saboda haka ya je ɗebo Sayyidina Umar ruwa a wannan rijiya. To saboda haka sai shi wannan ɗan kabila ta Khazraj ya ce a'a, su sai sun fara ɗiba. Sai yaron Sayyidina Umar ya ce a'a, sai na fara ɗibar wa Sayyidina Umar. To sai rigima ta so ta fata ta abu, kamar da yadda ka sani a gurin layin ɗiban ruwa da yawa za ga irin wannan yana afkuwa, ko layin mai, ko ba haka ba. To irin wannan ce sai shi wannan yaro na Sayyidina Umaru sai ya kai duka ga wannan ɗan Larabawa na Khazraj da mutanen Madina, har da ya dake shi har jini sai zuba. To da jini ya zuba sai wannan ɗan Khazraj ɗan Madina sai ya ƙara yana cewa ina mutanen Khazraj, ku zo ku kawo mun ɗauki, ku kawo mun ɗauki, an da ke ni. To shi ma wannan yaro na Sayyidina Umaru shi ma sai ya ce ina mutanen Makka, to da guduwa ne, to da guduwa ne. Shi dan Madina yana kiran mutanen Madina, shi kuma dan Makka wannan yaro na Sayyidina Umaru yana kiran yan Makka. Kaga rigima kenan za ta yi. Saboda haka sai tsimi ya fara motsawa, sai tsima suka fara makyarkyata, wato kowa zai kare nasu kenan. Kaga za a samu fashalu tsakanin sabon manzon Allah. Wannan abin sai rigima ta so ta tashi, wa kanu yakatuluna kenan laula an kharaja alaihim rasulullah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin su, suna su waɗannan mutane ɓangare biyu suna so su rigima. Faƙala sai manzo Allah ya ce ma babu da'awar jahiliya. Yanzu kai ku yi mutanen Madina ya za ku dinga cewa ina ƴan Madina ku zo ku kawo gudunmawa, ku ƴan Makka me dalilin da za ku dinga cewa ina ƴan Makka ƴan uwanku? Wannan ai da'awar jahiliya ce. Mutumin da ya musulunta ya zama mai imani a gaban manzon Allah, ai ba maganar wata ƴan uwa ta kada ta ce ai rigima kuma. In ka ji mutum yana ta lissafin shi ɗan wane jikan wane ne, musulunci bai ratsa shi ba ne. In ka ji mutum yana cewa shi ɗan wane ne jikan wane ba a yi mishi kaza, shi ɗan kaza ne, to imani bai ratsa shi ba. Shi sa manzon Allah ya ce me wannan, ai wannan wato kirari ne na jahiliya wannan. Shine wahiya ma yuqalu fil istighasa ya fulan, Me ake kira da'awar jahiliya? Cewa to da guduwa ne ka ɗauka mun fansa, to da gudu ko ba a cikin musulmai, ya zama a cikin musulmai da ake irin wannan. Ai mu ne su wani, mu ƴaƴan wani ne, mu jinin su wani ne, ba wanda zai ka duk ba cikin musulunci ka faɗa ka to ka kawo yayi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me wannan kuke faɗa? Fa ukhbira al-khabar, sai aka ba manzon, fa ukhbira al-khabara, shine fa ukhbira ar-rasul al-khabara kenan. Ai shine ai fa ukhbira al-khabara.
Khabara.
Eh, khabara. Ai shi idan an kawo bani ne yahudi alga mala na'ibul fa'ilin sa marfu'i ne, amma a matsayin maf'ulun bihi, amma na'ibul fa'il na biyu mansubi ne.
Na'am.
Fa ukhbira ar-rasul al-khabara.
Na'am.
Sai aka baiwa manzon Allah labari. An gane? Yau. Sai aka bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Fa kana sai annabi ya ce da ku hadhihi kalima, kai ku bar irin wannan kirari, irin wannan kalma, fa inna mumtina, mai doyi ce, ta yi doyi a cikin musulunci, ba a santa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo shi a cikin tafsiri, hadisi na 4905, a cikin babin nan na sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, maganar munafikai kenan. To tunda an kashe rigima, summa takallama al-madruba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wanda aka mara, ina dan Madina wanda aka mara? Sai ce gani nan ya Rasulullahi. Sai ce zo. Ya zo ya ce to ina neman alfarmar ka yafe, ina neman alfar annabi ya tambaye ka alfarma ka ce baka yafe ba. Sai manzo Allah ya ce ina neman alfarmar jininka dan Allah ka yafe, sai in ka yafe za a dora. Annabi ne nemi wannan alfarma sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi ya nemi cewa wannan mutum da aka yi wa rauni ka yafe, ya ce ko bai yafe ba. Shine wa bizalika sakanatil fitnatu. Shikenan da ya ce ya yafe ba, shikenan ma an kashe bakin tsanya. To ashe munafukan nan da suka bi annabi, shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salulu, sai ya zauna ya taro mutanen Madina ya ce da mu kuka soke su, ai masu karin magana sun yi dama sun ce ciyar da karanka ya cije ka. Baƙaƙen maganganu ya dinga zage-zage a lamarin annabi. An gane karatun nan? Kaga munafikai, munafinci kenan. Sai ce wai su ai ba za su yadda da kaskanci ba, ya ma za a zo garinsu kuma a zo a daki ɗan garinsu, su ba za su yadda ba, su yanzu sun koma Madina ma sai sun kori baƙi da annabi baiki. Shi yasa shi munafiki ba sai an tona wuta can ƙasa ake sa shi ba a sama ba. Haka Allah ke innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Sai an tona can ƙasa, yana ƙasan kafiri ma a sama yake a wuta, shi munafiki a can ƙasa yake, yana ƙasan kafiri. Sai yake cewa shi ba za su yadda ba, ya za a yi da garinsu a zo garinsu a yi musu kaza. To garin kuɗin me?
Na'am.
Duk duniya da lahira ta manzo Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya danka manzo Allah ita. Wa bi zalika sakanat al-fitna falamma balaga Abdullah bin Ubay hadha al-hisam, da wannan labarin rigima ya zo gurin Abdullah bin Ubay ga duba wai sai ya fishi. Wa kana inda rahadun min al-Khazraj, a gurin sa akwai wasu mutane daga Khazraj, mutanen Khazraj, sai ya fara wato ziga su, ya ce wai za su kori su manzon Allah. Shine da Allah ya fata da shi a cikin suratul munafiqin, wanda ina gani lokaci yana kawo mana kai, amma wannan mas'ala ita in mun zo sati na can gaba za mu dora akan ta, sharrin munafukai da irin yanda suka nuna cutar da sayyidina Rasulullahi. Kuma ina gani shi wannan littafin ma gaskiyar magana sai baɗi za mu yi shi wannan karatu, sai baɗi in Allah ya in dai wannan littafin ne a nan gaskiya mu yi haƙuri sai baɗi. Eh, sai 2023. Ko ba ya gani? A sai baɗi.
Shehu.
Yawwa, sai baɗi.
Na'am.
Ko ba ya gani? Ana ta ai hadisi za a yi na a caji ko? Shi dai wannan mu aje shi sai baɗi.
Yau Allah ya kai mu gudi. Kuma sayyidina Rasulullah. Da fatan wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Mutum ko yana sallah yana azumi, inda akwai kaikayi al'amarin annabi a cikin sa to ba zai sha ba. Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi la siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.